Ko tsoho ko wanda ba tsoho ba, ko mai lafiya ko wanda ba mara lafiya ba, azumi yakan ɗan canja wa mutum yanayi. Dole ne sai ka samu kanka cikin kunci da damuwa. To a ka'ida in dai wannan kuncin ko damuwar ko cutuwar ba ta wuce ka'ida ba, ba a sauke azumi don ita, ba a ciyarwa a madadin azumin. Amma inda ake komawa a ciyar a madadin a yi azumi shine inda wahalar ta wuce ƙa'ida. Mutum in ya ɗau azumi sai ya suma, to kaga wannan ya wuce ƙa'ida. In yana azumi sai ya yi rashin lafiyar da sai an rinka masa ƙarin ruwa duk azumi, to wannan ya wuce ƙa'ida. Idan mutum ya kai irin wannan matakin, to an ɗauke masa yin azumi, sai ya ciyar a madadin azumi, sawa'an tsoho ne ko ma ba tsoho ba ne, domin ya shiga hukuncin wa'alal ladina yutiqunahu. Su ne Allah ce fidyatun ta'amu miskin, ga wanda suke azumin su kai shi da ƙyar da su ɗin goshi, su wahala saɓanin wahala normal wacce mutane suke yi, to an sauke musu azumi, sai su rinka ciyarwa a madadin azumi. Ya takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya gafarta malam, Allah ya ba da lada, ya gafarta mana da iyayenmu da sauran musulmai, amin. Ya ce a wajen iƙamar sallah yana halatta karanta ta kamar yadda ake azanu da ƙarar murya da sifika? Yana nufin yin iƙamar sallah ya halatta a ɗaga murya, ya halatta a yi da loudspeaker kamar yadda ake kiran sallah? Eh, ya halatta. Kiran sallah ana ɗaga murya ne don mutane su ji, kuma iƙama ma ana buƙatar mutane su ji, da haka ita ma ba laifi idan an yi da loudspeaker, duk da cewa ɗaga muryar ba iri ɗaya ba ce. Ɗaga murya a kiran sallah yakan fi yawa, amma a iƙama ma ana ɗaga murya, kuma in an yi da loudspeaker ba a yi laifi ba. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum sheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce ina hukuncin mamu wanda idan liman ya yi sallama bayan zaman tahiya, amma mamun baya sallama sai har ya ƙara dogon addu'a bayan tahiya? Ma'ana irin waɗanda idan liman ya yi sallama ba sa sallama sai su daɗe su daɗe, sannan daga baya su zo su yi sallama. To malamai suka ce daɗewar in ta tsawaita ita ma ta zama laifi, amma idan ba ta yi tsawo sosai ba to ba laifi ba ne. Misali liman ya yi sallama, kai kuma a tahiyarka salatin annabi ne kawai ba kai ba, ko kuma neman tsari daga abubuwan nan guda huɗu ne kawai baka gama ba, to kana da damar ka gama, sannan kai kuma sai kai sallama bayan ta liman. Amma idan ya zama tsawaitawar yayi yawa, to mutum ya aikata makaruhi shi ma. Ba za ka ce sallarsa ta ɓaci ba, amma dai zai iya rage wa kansa lada daga cikin ladaddaki da ake samu na sallah kammalalliya. Tambaya ta biyu ce ina hukuncin mutum mai karatu cikin sallah wadda ake asirta karatu, amma idan yana yin karatun na kusa da shi na jin karatun a bayyane? Wannan kuskure ne. Bambancin karatu na asirce da na bayyane shine na asirce ba a jin sauti, sai dai a ga baki yana motsawa. Shi kuma na bayyane ana jin sauti. To in ya zama a wajen ɓoyewar kuma kai kake yi yadda ake jin sauti, to ai ba ɓoyewa kake ba, bayyanawa kake. Wannan ya zama kuskure ƙwarai da gaske. Wanda ya haka ya yi ƙari a sallah, an gane ko? Da haka sai ya yi sujjada ƙabali. Amma in liman yake bi, liman ya ɗauke masa, babu sujjada a kansa, amma yana rage ladan sallarsa. Mai takarda ta ƙarshe ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce na ji ka ce Ya ce na ji ka ce mamu da liman Za su ce amin tare. Amma a wani karatun Sheikh Jafar Adam na ji ya ce a bari liman ya fara faɗin kalma kafin mamu su faɗa, kai kuma ka ce su faɗa tare, dan ya ce mala'iku ma sai sun jira liman ya fara faɗa, ya fara furta kalma bisala. To dai na fahimci me yake so ya ce. A ƙarshen tafsirin suratul Fatiha da muka yi, mun kawo hadisin Abu Huraira cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce: "Idza ammana al-imamu fa aminu, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Idan liman ya ce amin, ku ce amin, domin da wanda faɗar amin ɗinsa ta yi daidai da ta mala'iku, ko duk wanda faɗar amin ɗinsa ta yi daidai da ta mala'iku, za a gafarta masa duk zunubansa da suka gabata. To kaga wannan ya nuna mala'iku ma suna cewa amin. To shin liman jira ake ya ƙarasa faɗar amin sannan a faɗa, ko haɗa baki ake da shi a faɗa tare? To shine mahallin tambayar tasa. Ya ce Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce jira ake yi sai liman ya faɗa sannan a faɗa. Kuma ya ce Sheikh Ja'far ma ya ce mala'iku ma jira suke sai liman ya faɗa sannan su faɗa. To wannan ta biyun taka ban yarda da ita ba, ko dai kai ne baka ji da kyau ba, amma ba na tsammanin malam zai faɗi haka, cewa mala'iku jira suke sai liman ya faɗa. Babu wani nasi da ya nuna haka. Mu tamu da ijunanmu, mamu da liman, to shine malamai suka tattauna akan ya za a yi, a jira liman ya fara faɗa sannan mamu su faɗa, ko a haɗa baki a faɗa tare. To zan yi mana ishara zuwa ga dalilai bisa ga ka'ida ta addinin musulunci. Kamar yadda na san in dai ɗalibin ilimi ne kai ka sani, maganar malami ba ita ce hujja ba, hujjar da ya dogara da ita ita ce hujja. An fahimta ko? Ka saba wa da kanka wannan. Duk abin da wani malami ya faɗa, ba maganar ake kallo ba, me dalilan da ya dogara da su wajen faɗar. Wannan shine addini. To da farko akwai malaman da suka ce za a jira sai liman ya ce amin sannan a faɗa. Suka ce saboda duk ayyukan sallah ai daman haka ake yi, sai liman ya yi ake yi ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala tattalifu alaihi." An sa liman ne dan kuke yin koyi da shi, kar ku saba masa. Sai ce: "Fa idza kabbara fakabbiru wa la tukabbiru hatta yukabbir." In liman ya kabbara ku kabbara, kar ku yi sai yayi. Wa idza raka'a farka'u wa la tarka'u hatta yarka. Idan yayi ruku'u ku yi ruku'u, kar ku yi ruku'u sai yayi. Wa idza rafa'a farfa'u, in ya dago sannan ku dago. To bisa ga wannan ka'idar suka ce faɗan amin ma sai ya faɗa sannan a faɗa. To la'alla wannan shine ra'ayin da malam ya faɗa. To amma akwai ra'ayi saɓanin wannan, wanda kuma shine mafi yawan malamai suke a kai, shine zan kawo maka maganganunsu. Na farko tukuna cewa idan liman ya ce amin ku faɗa, tabbas zahiri fi'ili madi ne, idza ammana fa aminu, in ya ce amin ku ce amin. To amma duk da cewa fi'ili ne madi, ba dole yake nufin cewa sai ya gama faɗar amin sannan za ka faɗa ba, saboda dalilai kamar haka. Na farko, wa ya rawaito hadisin idza ammana al-imamu fa aminu? Abu Huraira ne. To akwai ka'ida ta ilimi da take cewa arrawi adara bima rawa. Idan sahabi ya rawaito hadisi, to ya fi kowa fahimtar mai hadisin yake nufi, saboda shi ne abin ya faru a gabansa, shi annabi ya karantar. To aikin wannan sahabin shi yake fassara mai hadisin yake nufi, domin kai da aka baka labari abu bai faru a gabanka ba, ba dole ka fahimce shi yadda ake nufi ba. Amma shi wanda abin ya faru a gabansa ko ma da shi ko aka karantar da shi, to aikinsa ya fi zamowa hujja sama da wata fahimta da za a yi saɓanin aikinsa. To Abu Huraira idan yana bin liman sallah, in liman zai ce amin, ba jira yake sai liman ya gama amin ba, haɗa baki suke yi. Da haka aikin Abu Huraira shi ya fassara cewa idza ammana ana nufin ku faɗa tare.
Shi yasa ma Sheikh Ibn Usaimin ya ce abin da ake nufi da idza ammana, ai idza balaga mahallat ta'amin, in ya je wajen amin, ba wai sai ya gama faɗa amin, in ya je wajen amin, wajen amin fa shine wala dallin, da liman ya ce wala dallin, ma'ana wasala wa balaga mahallat ta'amin, fa aminu, sai ku sa baki ku ce amin tare da shi. Da haka aikin sahabi, kamar yadda Imam al-Munziri ya kawo a cikin At-Targhib wa Tarhib, aikin Abu Huraira shi yake fassara me Abu Huraira yake nufi da hadisinsa, domin ba zai rawaito hadisi kuma ya saba wa hadisin ba. Wannan shine asalin zaton da ake kyautata wa sahabbai bisa ga amanar su, in dai annabi ya ce kaza to ba sa sabawa. Da haka wannan kenan. To sannan akwai maganganu kamar haka na malamai. Ibn Qudama a cikin littafin Al-Mughni yake cewa wa inna ma qasada bihi ta'arifahum mawdi'a ta'aminihim. Da annabi yake idza ammana al-imamu, in liman ya zo inda za a ce amin, ba yana nufin sai ya faɗa ba, ya zo inda za a ce amin, to shi ma zai faɗa, kuma za ku faɗa, su baki ku faɗa. Yace wa huwa aqiba qawlil imami wala dhallin, shine ƙarshen inda liman ya ce wala dhallin, nan ne wajen faɗar amin. Li'annahu mawdi'u ta'minil imami, domin nan ne wajen faɗar amin din shi kansa liman. Liyakuna ta'minul imami wal ma'mumina fi waqtin wahidan muwafiqa. Yace abin da ake nufi da faɗar amin din tamamu su zama a lokaci guda a tare da juna, sannan muwafiqan li ta'minil mala'ika, da haka ne za su dace da faɗar mala'iku. Kaga kenan mala'iku ma ba jira suke liman ya gama ba, su ma da liman ya zo wala dallin suke fara faɗa amin, da shi da su duk suke haɗa baki su faɗa baki ɗaya. Yace wa alaihi, to mu wuce wannan maganar, ba ita ce maganar Ibnu Qudama ba, Ibnu Qudama ya gama faɗar tasa. Wa qala al-Iraqi fi tarh at-tasrib, Imam al-Iraqi yayi littafi sunansa at-Tasrib fi tarh at-Tasrib fi sharh at-Taqrib, littafin da sharhin sa din na Iraqi ne. Akwai littafi mai suna Taqribul Asanid fi Tartibil Masanid na Imam al-Iraqi, ahadisul fiqhiyya ne a ciki, hadisai ne na koyar da ibada ya tattara su, to kuma sai zo yi sharhin su sunansa Darhu Tasrif fi sharhi Taqrib. To ga abin da yake faɗa da ya zo magana akan faɗar amin, ya ce wa jazama ashabu Shafi'i, almajiran Imamu Shafi'i baki ɗaya sun yanke hukunci bistihbabi muqaranatil imami fihi, cewa faɗar amin tare da liman ake, ba jiransa ake ya gama ba. To wannan maganganun suna nan da yawa wanda malamai suka yi su, kamar yadda na gaya maka, idan ka koma cikin littattafai na ilimi kaɗan daga cikin irin wanda muka ishara za ka ga haka. To amma ba laifi ba ne idan ka ɗauki wancan ra'ayin ma na cewa a jira liman ya ce amin ɗin sannan a faɗa. Akwai malaman da suka faɗi haka. Sannan malamai suka ce da za ka riga liman ma faɗar amin ɗin ba ka yi laifi ba. Almuhim shine dai in an ce wala dallin a ce amin, ku faɗa tare da liman, ka riga liman ya riga ka sannan ka faɗa, duk daidai ne. Amma wanne ya fi shine ku faɗa tare. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kuma kamar yadda na faɗa a lokacin karatu, faɗar amin ba sai a sallah ba, ko a ina ne aka karanta Fatiha ana cewa amin. An gane ko? Kawai bambancin na sallah da na wajen sallah, shi na sallah yana da falalar in ka haɗa baki da mala'iku wajen faɗa to za a gafarta maka dukkan abin da ya gabata na zunubanka. Allah ka gafarta mana. Idan ba a manta ba, a darasinmu na jiya mun fara karatu daga farkon Suratul Baqara, inda muka cike da ƙarshen aya ta 3 a cikin surar, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 4, faɗin Allah: والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Kuma wannan shine darasin mu na biyu a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Ubangiji madaukakin sarki yana ci gaba da bayyana mana sifofin masu tsoron Allah wanda Qur'ani yake zamowa shari'a a gare su, hudan lil muttaqin Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ma'ana Qur'ani baya maka amfani sai ka cika waɗannan sifofin. Matakar baka cika waɗannan sifofin ba, to Qur'ani ba naka ba ne. Ba za ka fahimci komai tattare da shi ba, ba za ka ji zaƙinsa ba, ba za ka ji garɗinsa ba, ba zai yi tasiri a cikin rayuwarka ba. To da haka in dai kana so ka Qur'ani ya zame maka mai daɗi, mai garɗi, mai tasiri, mai canja rayuwarka, mai amfani a gare ka, to sai kai ƙoƙari ka sifantu da waɗannan sifofin. Shine Ubangiji ya ce wallazina, kuma dai su ne waɗanda yu'minuna, suke ba da gaskiya, bima unzila ilayka, da duk abin da aka saukar maka. Ma'ana shi mai tsoron Allah ya yarda da duk abin da aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk maganar da ta zo daga bakin Annabi, matuƙar ta tabbata, shi ya yarda, ko ya fahimta ko bai fahimta ba. Abin da ya rage yanzu sai ya ƙoƙarin neman fahimta. An gane ko? To da wannan ne kake bambance mutane ta wajen imani. Akwai wanda in an gaya masa sai ya yi ɗan dum kafin ya yarda, sai kuma daga baya sai kuma batirinsa ya harba, sai kuma ya yarda. Akwai wanda kuwa ana faɗa shi ya yarda, in dai Allah ya ce, in dai Annabi ya ce, magana ta ƙare. Shine Allah ya yabi masu irin wannan sifa, ya ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Waɗanda suka kafu a cikin ilimi, duk abin da ya zo daga Allah, duk abin da ya zo daga manzo Allah, sai su ce mun yarda, in dai daga Ubangijinmu yake, shikenan. Da wannan ne Sayyidina Abubakar ya kerewa da yawa daga cikin sahabbai. Abubakar bai fi su da yawan sallah ba. Cikin sahabbai akwai wanda sun fi Abubakar sallah, domin Abubakar gabaki ɗayan ka irga rayuwarsa ta musulunci bai fi shekara 23 ba yana musulunci. Amma irin su Anas dan Malik, Anas ya shekara 130 a musulunci, kuma a shekara 130 ɗin nan tun da ya balaga sau biyu ya sha azumi kawai. Saboda shekara 100 Anas yana yin azumi bai taɓa sha ba, sai kafin ya rasu da shekara 2 tsufa ya cin masa bai yi azumi ba. To kaga in haɗawa za ka yi, in aiki ne, aikin Anas ya fi na Abubakar, azuminsa, sallarsa duk ta kere ta Abubakar. Amma duk da haka Abubakar ba sa'an Anas ba ne a wajen imani. In ana magana Abubakar ba a haɗa shi da irinsa Anas. Da me? Saboda imani. Abubakar yi wa mutane fintinkau ne da imani da gaskata Annabi. Duk abin da aka faɗa aka ce Annabi ya faɗa, ko ba daga bakin Annabin ya ji ba, in dai ya tabbata Annabi ya faɗa, ya yarda. Shi yasa lokacin da Annabi ya Isra'i da Mi'raji, cikin dare ɗaya bayan sallar isha kafin asuba, Allah ya sa aka ɗauki Annabi daga Makka aka kai shi masallacin Kudus, daga Kudus aka kai shi saman sammai bakwai, wanda a wancan lokaci tsakanin Makka da Kudus ka yi sauri ka je ka dawo shine ka je a kwana 40. Amma cikin dare ɗaya Allah ya yi wannan tafiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba wannan ba, aka kai shi saman sammai bakwai, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin kowace sama kafin ka taɓa bangon ƴar uwarta shekara tafiya shekara 500 ce. Dukkanin irin kayan sufurin da zaka hau komin saurinsa, yanzu daga nan kafin ka taɓa bangon sama ta ɗaya sai ka yi tafiya shekara 500. In ka taɓa bangon kan ka haura sai ka yi tafiya shekara 500. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilaihi fi yawmin. Mala'iku ne kadai suke iya zuwa sama su dawo a cikin wuni ɗaya, amma in ku ne za ku yi kana miqdaruhu 50 alf sana, sai kun yi shekara 50,000 ba ku je ba. To lokacin da aka yi wannan tafiya da manzo Allah cikin dare, gari bai waye ba har an gama an dawo da shi. Da gari ya waye, manzo Allah ya zo bakin Ka'aba, dandalin mutanen Makka, yake cewa ina gaya muku jiya an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza da ni. To mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki, daman neman abin da za su karyata shi suke yi da shi. Shikenan sai aka fara sowa da ihu. Abu Jahl ya ce to kun ji mutumin naku ko mun gaya muku fa akwai matsala, wal iyazu billah. Abu Jahal ba wanda yake ƙoƙarin ya gani dan ya tunkara ya kalubalanta sai Abubakar, saboda ya san Abubakar ne duk abin da aka ce Annabi ya faɗa shi ya yarda. To a ranar da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi har aka je da shi aka dawo da shi, Abubakar baya cikin garin Makka, ya ɗan fita bayan gari wani gidan gonarsa. Da haka Abu Jahal ya yi sauri ya je ya tara Abubakar a bayan gari, ya ce ka ji abin da mutumin naka ko ya faɗa? Kai ne duk abin da aka ce maka ya faɗa sai ka ce eh ka yarda. Ka ji wai cayayi a daren nan an kai shi Kudus Illiya, kuma daga can wai an kai shi saman sama. Sai Abubakar ya ce shi ɗin ya faɗa? Ya ce ƙwarai ko shi ya faɗa, ce na yarda.
Daga bakin ka ma kafin in ji daga bakinsa. To wannan yasa aka kira shi da suna Siddiq, domin Siddiq ala wazani fi'il, siga ce ta mubalaga fit tasdiq, wanda ya fi kowa gaskatawa, ya fi kowa gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan gaskatawar da ita Abubakar ya samu darajar da ya samu. Duk abin da aka gaya masa, Allah ya ce, annabi ya ce, magana ta kare. To haka ake so kai ma ka zama. Idan ka zama haka, to shine Qur'ani zai yi tasiri a rayuwarka, shine Qur'ani zai rinka canja rayuwarka, shine in ana karanta Qur'ani zaka rinka jin zaki da ɗanɗanon yana ratsa ka. To shine Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne waɗanda suke gaskatawa da duk abin da aka saukar zuwa gare ka. A nan ma kamar yadda muka faɗa a can, yu'minuna bil ghaibi, nan ma kuma yu'minuna bima unzila ilayk. Duk kalmar yu'minuna an kawo ta da sigar fi'ili mudari wacce take nuna ci gaba da faruwar abu. Abinda wannan yake nunawa, imani ba sau ɗaya ake yin sa ba, kullum ka zama cikin yin sa. Idan wani abu ya zo ka yadda, in wani ma ya ƙara zuwa ka yadda, in wani ma ya ƙara zuwa ka yadda, kuma wanda ka yadda da shi ɗin a baya ka rinka sabunta shi, ka rinka jaddada imaninka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jaddidu imanakum fa innal imana la yakhlaqu kama yakhlaqu washyu thawbi. Ku rinka sabunta imaninku, domin imani yana tsufa ya koɗe kamar yadda tufafi yake tsufa ya koɗe. Da haka wani lokaci sai ka ga tsohon mai imani ne kai, imanin tuni batirinsa ya yi lo a zuciyarka. To amma ba haka ake so ba, imani so ake a rinka caja shi. Ta yaya ake cajin imani? Ta hanyar ayyuka na gari. Sallah tana caja imani, karatun Qur'ani yana caja imani, neman ilimin addini yana caja imani. To haka ake so ka kasance har ka bar duniya. Ubangiji madaukakin sarki ce yu'minuna bima unzila ilayk, suna imani da duk abin da aka saukar maka. To menene abin da aka saukarwa da annabi wanda mumine suke imani da shi? An saukarwa da annabi Qur'ani, wannan kaulan wahida. To haka nan an saukarwa da annabi sallallahu alaihi wasallama sunna. Hatta hadisan nan da kuke gani saukar da su aka yi, kuma Qur'ani ne ya faɗa. Sai dai bambanci shine shi Qur'ani ya sauka da lafazinsa da ma'anarsa daga Allah, su kuma hadisai sun sauka da ma'anarsu amma lafazin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, Allah ya saukar maka da littafi. Littafi dai mun san Qur'ani, zalikal kitabu la raiba fihi. Wal hikmata, kuma Allah ya saukar maka da hikima, wanda mun sani cewa Qur'ani daban hikima daban. Kamar ba a ce wa anzalallahu alaykal kitaba kuma a ce wal hikmata, kaga ya nuna kitabu daban hikimatu daban, an raba tsakaninsu da wawul asfi. Kamar yadda Ubangiji ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Am yahsuduna an-nasa 'ala ma atahum Allahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikma. Ana hada al-hikma da al-kitab, wanda alhikmatu Imamu Shafi ya ce ita ce Qur'ani, a ita ce hadisi, alkitabu kuma shine alqur'ani. Duk inda Allah ya hada alkitabu da alhikima, to alkitabu din Qur'ani, alhikmatu din kuma sunna. To Allah ya ce ya saukarwa da annabi kitabu kuma ya saukar masa da hikima. Hikima ma'ana sunna, bayanan da zai wa mutane wajen su fahimci Qur'ani. Kamar yadda yake wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, mun saukar maka da wannan littafin dan kai kuma kai bayani. To shi littafin gashi, bayanan kuma suna ina? Suna cikin hadisai. Rayuwar annabi ita ce bayanin alqur'ani. An tambayi na Aisha yaya ɗabi'un annabi yake, tace kana khuluquhul qur'an, ɗabi'unsa ai bayani ne na alqur'ani. Duk abin da kaga annabi yayi, Qur'ani ne yake. Duk abin da annabi ya bari, Qur'ani ne ya hana shi. Da haka aikinsa da yake yi fassarar alqur'ani ce a aikace. To amma abin mamaki a yau sai ka samu waɗansu mutane sun ce sun yarda da Qur'ani amma ba su yarda da hadisi ba. To ta yaya za ka fahimci Qur'ani? Ai kansa a kawo maka Qur'anin kawowar hadisi ce, tunda dai Qur'anin nan ba ruwa aka yi faɗo a gidan kowa ba, dole ne wani ne ya kawo maka. To wannan kawo makan da aka yi ma ai sunna ce, domin ba kai Allah ya ba ba. Aƙalla dai wanda ya kawo ma zai ce ungo wannan shine kaza. To wannan ungo wannan shine kaza ai shine bayanin Qur'ani, sunna kenan. Allah zai ce ku yi sallah, to ya za a yi sallar? Bayanin sallar kuma yana wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Adadin raka'o'in sallar, Yadda za a gudanar da ita, kabalinta, ba'adinta. Kaga yanzu wanda ya ce maka shi bai yarda da sunna ba, tambaye shi idan ya yi rafkanuwa a sallah yake gyarawa. Kabali da ba'adi babu su a Qur'ani, a ina aka same su? A hadisi. Kuma kai ka ce baka yarda ba, kuma ƙarya kake a matsayinka na ɗan adam ka ce ba za ka yi kuskure a sallah ba, dole sai ka yi. Tsarki kafin a yi alwala, a ina aka same shi? A sunna. Ruwan da za a yi tsarkin da shi, sunna ita ta faɗi ausaful ma. Qur'ani dai ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama. To ya ake gane ruwa mai tsarki? Ai ruwan da yake zuwa daga sama kala kala ne, kuma yakan zo a tare shi a mazubai mabambanta. To shin ya ake ya tabbata akan tsarkinsa, ya ake ya sauya? Wannan bayanin duk sai daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama za a same shi. To da ka dai shi muminin ƙwarai ya yarda da dukkanin abin da Allah madaukakin sarki ya saukar wa annabi, kuma ya yarda da dukkan bayanan da shi annabin yayi wajen isar da saƙon Allah ɗin. Shine ma'anar bima unzila ilaika. Ma ɗin nan ma ce mausuliya, ma'anar ta allazi, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka ay billazi unzila ilayka. An gane ko? To sannan malamai suka ce a nan bayani ake akan sharuɗan imani, wanda su sharuɗan imani ba sa bambanta daga annabi zuwa annabi. Duk annabawa rukunnan imani a wajen su ɗaya ne. Rukunnan musulunci biyar, rukunnan imani shida. Haka yake a shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka yake a shari'ar Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Annabi Dawud, Annabi Hud, kowane annabi. Inda annabawa suke samun bambanci shine a furu'u shari'i, yadda za a gudanar da ibada. Azumin wa'ancan daban da na wa'ancan, lokacin azumin da yawan azumin, sallar wa'ancan daban da ta wa'ancan, adadin raka'o'in da lokutan yin sallolin. Amma sharaɗin da zai shigar da kai musulunci na kowane annabi da na kowane annabi da ɗaya ne. Da haka Ubangiji subhanahu wataala a nan yana bayani ne akan sharuɗan imani wanda kuma ba sa bambanta daga annabi zuwa annabi. Na daga cikinsu sai ka yarda da duk littattafan da Allah ya saukar wa kowane annabi. In ba Yahude ne sai ya yarda da Linjila ta Annabi Isa, sai ya yarda da Zabura ta Annabi Dawud, kuma sai ya yarda da Qur'ani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan musulmi ne sai ya yarda da Attaura ta Annabi Musa, Linjila ta Annabi Isa, bayan ya yarda da Alqur'ani. Haka in ba nasari ne ya yarda da Linjila, ya yarda da Attaura, kuma ya yarda da Qur'ani, kuma ya yarda da sauran littattafai. Wannan ka'ida ce. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce aminu ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Kaga wannan ana magana da muminan wannan al'ummar. Amma Yahuda sai Allah ya ce ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Ya kuma abuta littafi ba ku zama fa musulmai ba. In Yahudawa ne sai kun yarda da at-taura da Linjila, kuma kun yarda da sauran littattafai. In nasara ne sai kun yarda da attaura da Linjila da sauran littattafai. Ashe sharaɗin yadda yake a wajen mu haka yake a wajen su, babu bambanci. To shi yasa mu muka ci tamu jarabawar, su ba su ci ba. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Ku kuke son su, ba su son ku. Ko kun yarda da dukkan littattafai amma su ba su yarda ba. Shine Allah ya ce amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wannan annabin yayi imani da Allah da duk abin da aka saukar masa daga wajen Allah. Haka muminan da ke tare da shi su ma sun yi imani da Allah, sun yi imani da littattafai, sun yi imani da mala'iku. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Mu ba mu ware wani daga cikin annabawa ba, mu ce mun yarda da wani ba mu yarda da wani ba. Mu ba mu haka ba, mu duka mun yarda da su. Amma su sun yarda da wasu, sun ki yarda da wasu. Ubangiji ya ce innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan. A ka'idar Allah idan ya ce kai imani da annabi biyar sai kai da huɗu, to kamar ba kai imani da ko ɗaya ba ne ba. Idan ya ce kai imani da littafi biyar sai kai da huɗu, to kamar ba kai ba ne ba gaba ɗaya. Shi yasa mutanen Annabi Nuhu Allah ya ce sun karyata dukkanin annabawa, tare da cewa annabi ɗaya suka karyata, saboda ka'idar annabta idan kai musun ɗaya kayi musun duka.
Ka'idar imani da littattafai, in kai musun ɗaya ka yi musun duka, domin babu bambanci tsakanin annabawan. Saƙon da wancan ya zo shi wancan ya zo da shi. Babu bambanci tsakanin littattafan. Abinda Qur'ani ya faɗa shi Attaura ta faɗa, shi Linjila ta faɗa. Da haka in ka ce baka yarda da Qur'ani ba, to kamar ka ce ban yarda da Attaura ba, ban yarda ma da Linjila ba. To da haka dai wannan shine Ubangiji ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qabli, kuma suke ba da gaskiya da duk littattafan da aka saukar kafin ka, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma suke ba da gaskiya dangane da sha'anin lahira. Kalmar yuqinuna daidai take da yu'minuna. To amma a nan sai aka canja lafazi. Da a farkon zance Allah ya fara da yu'minuna yu'minuna hudan lil muttaqin, sai ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai sake cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati, sai ce yuqinun a madadin ya ce yu'minun. Amma da al-iqanu da al-imanu duk ma'anarsu ɗaya ne, waznan wa ma'anan. To sai dai ƙa'ida ta fasahar zance, ba ka fiye maimaita kalma ɗaya ko mun daɗinta a cikin magana. In ka fiye maimaita ta, to tun mutane suna jin daɗinta za su ƙosa da ita. To shine Allah subhanahu wataala, saboda littafinsa littafi ne mai fasaha, yakan canja salon magana. Ko kalma ma'anarta ɗaya da ‘yar uwarta, a madadin ya kawo ta sai ya canja da wata. Na farko don a ƙara maka asusun kalmominka na larabci ya haɓaka, ka samu vocabularies. Na biyu, don kada ka ƙosa da jin waccan kalmar da an yawaita faɗarta. Daka wannan shine hikimar, sai ce wa bil akhirati hum yuqinun. Daka almuqinu da almu'minu ma'anar su ɗaya ne, yu'minuna da yuqinuna duk ma'anar su ɗaya ne. Daka ya ce wa bil akhirati hum yuqinun, kuma suna masu yaqini, cikakken imani na cewa alkiyama za ta zo. Kalmar akhira a nan ana nufin ranar lahira, kamar yadda muke faɗa da Hausa. Ranar lahira ana nufin ranar ƙarshe wacce daga ita duniya ta ƙare. Duniya ta ƙare shine Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ko kun fi son rayuwar duniya, amma ta ƙarshen ta fi muku alkhairi domin ita ce wanzazziya. To malamai suka ce asalin kalmar akhira sifa ce, mai sifar an shafe shi. Kamar ka ce mutum dogo, kaga mutum mai sifa, dogo sifar. An gane ko? As-sifatu wal mawsuf, an-na'at wal man'ut. Asalin yadda zancen yake wa bil yawmil akhirati hum yuqinun, amma sai aka cire yawmu sai aka bar akhira, saboda a ka'idar larabci idan an gano mai sifa ta hanyar ambatan sifarsa, to shi ba sai an ambace shi ba. Idan ka ce da awwalu kake, to ba sai ka faɗi awwalin ba. Wannan yana cikin fasahar magana. Amma sai ka ce awwalu dogo, to ka wahal da kanka. Ai ko baka ce awwalu ba, mutane sun gane da shi kake, tunda dai ka faɗi sifarsa. To shine Ibnu Malik ya ce wa ma min al man'uti wan na'ati wa qil yajuzu hasbuhu wa fi na'ati yaqil. Duk wata sifa da ana fahimtar ta wajen magana, to babu buƙatar sai ka faɗi. Duk wani mai sifa kai da ana fahimtar sa wajen magana, to babu buƙatar sai ka faɗe shi. In ka faɗi sifarsa kawai sai ka wuce. Da haka wa bil akhirati hum yuqinun, ay wa bil yawmil akhirati hum yuqinun. Sannan akan ce yawmil akhiri, akan ce yawmil akhirati, akan ce kuma akhiri din kadai, kamar yadda a nan ya zo. Sai Allah ya ce ni
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce ula'ika, waɗannan masu wannan sifofi, yu'minuna bil ghaibi, ba da gaskiya da gaibu, wa yuqimuna salata, tsai da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, ciyarwa daga dukiyar da Allah ya azurta su da ita, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, imani da littafin da Allah ya saukar wa annabi, wa ma unzila min qablika, da sauran littattafai, wa bil akhirati, da imani da lahira. Masu wannan sifar ala hudan min rabbihim, suke kan shiriya daga wajen ubangijinsu. Da haka yanzu tun a duniya zaka iya gane waye shirye waye batacce, domin shiriyar ba wai kama bace da ake gani a fuska, sharuɗa ne da ka'idoji. Idan da a ce Allah ya ce duk dogaye shiryayyu ne, to kaga dogaye sun sha, gajere kenan ya shiga uku. A'a, duk farare su ne shiryayyu, to baƙaƙe sun shiga uku, baƙi kenan ba shirye. To amma ba haka ba ne, sai Allah ya ba da ka'idoji. Dogaye za su iya cikawa, gajeru za su iya cikawa, farare za su iya cikawa, baƙaƙe za su iya cikawa, ɗan birni su cika, ƴan ƙauye su cika, maza su cika, mata su cika.
Sharuɗan su ne imani da gaibu, tsai da sallah, ba da zakka, imani da ranar lahira, imani da annabi, imani da littattafai. To kaga wannan ai kowa zai iya yi, musamman wanda Allah madaukakin sarki ya masa gaman katari ya datar da shi. To da kaga mutum yayi wannan, ba ruwanka da launin fatarsa. Duk mutumin da ya cika waɗannan sharuɗa, ko kun samu bambancin launin fata, ka kiyaye shi, na Allah ne. In dai yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, to launin fata ba zai cutar da shi da komai ba. Bambancin yare naka da nasa ba zai rage masa komai ba. Shi ɗan birni ne, kai ɗan ƙauye, wannan ba zai cutar da kai da komai ba, ba zai cutar da shi da komai ba, in dai ya cika sharuɗin da Allah subhanahu wata'ala ya buƙata kuma ya shar'anta na imani da shari'a. Da haka Allah ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan suke kan shari'a daga wajen ubangijinsu. Shari'a ana nufin addini na gaskiya. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Da haka waɗannan su ne akan shari'a madaidaiciya, su ne akan addini miƙaƙƙe. To kaga a nan Allah bai kawo mana sharaɗi na wani abubuwa na son zuciya irin namu ba a yau. Yanzu wani zaka cika dukkanin waɗannan sharuɗa, in baka yadda da wani ra'ayinsa ba, har yanzu kai ba shirye ba ne a wajensa. To ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu adalci, mu koma akan abin da Allah da ma'aiki suka bar mu. Dukkan wata fahimta da nake da ita, in ta saba wa Qur'ani, ta saba wa hadisi, kar in kuskurantar da mutane a kanta. Kila ni ne na fahimta, su ba su fahimta ba, sai in musu uzuri. Ni in je in yi in ina ganin na fahimta, su kuma da ba su fahimta ba in ƙyale su akan asali da tushe. Amma wani ka yarda da Allah, ka tsai da sallah, kana ƙoƙarin ba da zakka, kana imani da lahira, kana imani da littattafai, kana imani da manzanni, amma saboda baka wuridin ɗariƙarsa ko baka yarda da shehinsa ba ko baka yarda da ƙungiyarsa ba, to wannan matsala ce shi a wajensa. To wannan ba shine addinin gaskiya ba, wannan son zuciya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abubuwa guda biyu, in kuka riƙe su ba ku ba bata har abada, littafin Allah da sunnata. In dai mutum ya yarda da Qur'ani, ya yarda da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu wani sharadi kuma da Allah ya ce ka kara masa. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan suke kan shiriya daga wajen ubangijinsu. Abin nufi ita shiriya shine abin da ya zo daga Allah. Qul innal huda hudallah, ita shiriya kayan Allah ce, ba kayan wani bace ba. Kuma shi Allah ga ka'idoji ga sharuɗin da ya sa mata. Sannan ya ce wa ula'ika, kuma irin waɗannan, humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo a ranar gobe kiyama. Allah ka samu a cikin su da rahamarka. To malamai suka ce me hikimar maimaita ismul ishara ula'ika ala hudan min rabbihim, kuma aka sake cewa ula'ika a lokaci guda? Suka ce dan mahimmancin su wani dai. Kaga wannan kamar nanatawa ne, kana ba abin mahimmanci. Da haka shine ula'ika ula'ika. To sannan Ubangiji ya ce hum humul muflihuna, ya kawo damirin hum. Zai iya cewa ula'ika ala hudan min rabbihim ula'ika al muflihuna, amma me yasa ya ce humul muflihun? Li yadulla ala al hasr, dan ya taƙaice alfala a cikin waɗannan sifofin. Malamai suka ce kamar Allah yana cewa ne humul muflihuna la ghairuhum, su waɗannan su ne shiryayyu ba wani ba. Da haka ana taƙaice shiriya a cikin wannan sifa, ana taƙaice shiriya ga masu wannan sifa, kamar yadda a gaba Allah madaukakin sarki zai faɗa dangane da munafikai, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Sai Allah ya ce ala innahum humul mufsidun. A madadin ya ce ala humul mufsidun, amma sai ce ala innahum humul mufsidun, ya maimaita damirin hum li yadulla ala al-hasri, ma'ana dai su ne tsantsar ma ɓata gari, maɓarnata waɗanda ba sa son zaman lafiya. Da haka Ubangiji ya ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. To a nan Allah madaukakin sarki ya gama bayani akan sifofin muminai. Daman kamar yadda muka faɗa tun a wajen shimfiɗa, ita suratul Baqara ta kasa mutane ne kaso uku: akwai muminai, akwai kafirai, akwai munafukai. Kaso na hudun kuma su ne Yahudawa. Saboda mujtama na Madina, society na Madina ya ƙunshi mutane ne mabambanta, ba irin Makka ba. A Makka kalan mutane biyu ne kawai, ko mumini ko kafiri. Su kuma sai aka yi bayanin su a cikin ayoyi guda biyu.
Gabatar da muminai akan kafirai ya nuna muminai sun fi kafirai, daman ba haɗi. Afaman kana mu'minan kaman kana kafiran la yastawun, fasikan la yastawun, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Da haka mumini ya fi kafiri. Da aka gabatar da bayanin mumini akan na kafiri, wannan ma shaida ne akan fifikon mumini akan kafiri da imani akan kafirci. To amma abin da zai baka mamaki, da Allah zai yi magana akan munafukai sai da ya yi amfani da aya 12 ko 13. Kaga adadin ayoyin da Allah ya yi amfani da su, kalmomi da jumloli wajen bayanin munafurci da munafukai sun fi na muminai, sun mafi na kafirai. Domin ka haɗa ayoyin da aka yi bayani akan muminai huɗu da wanda aka yi bayani akan kafirai biyu, shida kenan. To su na munafukai duk sun wuce haka. Abinda wannan yake nunawa haɗarin munafurci da illar munafukai. Shi yasa Allah sai da ya bi diddigi kuma ya tsawaita magana wajen tona asirin munafurci da munafukai da kuma illolinsu. To shine Imamu Mujahid ya ce wa salasa ashara aya fil munafiqina, ayoyi guda 13 kuma masu zuwa duk wannan game da munafukai ne. Sai ce fa hadhihi ayatul arba, waɗannan ayoyi guda huɗu da muka tike da ƙarshen su yanzu na bayanin muminai, amma tun fi kulli mu'minin, sun yi bayani ne game me dangane da kowane mumini, ittasafa biha, da ya sifantu da ayoyin, min arabiyyin wa ajami, balarabe ne ko wanda ba balarabe ba, wa kitabi, ko wanda yake cikin Ahlul kitabi ba yahudan da ya zo ya musulunta, min insin wa jinni, ko mutum ko aljani. Domin sharaɗin imanin mutane shine dai sharaɗin imanin aljanu, su ma aljanu a cikin su akwai muminai. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'iqa qidada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Kuma annabawan da suka yi wa mutane wa'azi da sharuɗa da rukunnan imani su ne dai wanda suka yi wa'azi ga aljanu suka ji da sharuɗa da rukunnai na imani. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wa idh sarafna ilayka nafarun min aljinni yastami'una alquran falamma حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ذاك إمام مجاهد يتي وليس تصح واحدة من هذه الصفات بدون الأخرى. كما مسني waɗannan sifofin amanna suke da juna, ɗaya su ba ta yiwuwa sai an haɗa ta da ɗayar. Tsai da sallah baya yiwa sai da ba da zakka, da tsai da sallah kuma da ba da zakka ba sa yiwa sai da imani da Allah. Imani da Allah kuma da tsaye da sallah da ba da zakka duk ba sa yiwa sai da imani da littattafai, dukansu kuma ba sa yiwa sai da imani da ranar lahira. Da haka sifofi ne a dunkule suke da juna, a cura ba a warewa. Yace bal kullu wahidatin mustalzimatun lil ukhra, kowace daga ciki tana jawo yar uwarta ne, wa shartun ma'aha, kuma ba ta yiwa sai an hada ta da yar uwarta. To sai Allah ya ce mai ayoyin gaba.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce innal ladina kafaru, lallai su kuma kafirai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ƙaddara musu kafirci, akai za su rayu kuma akai za su mutu. Sawa'un alaihim, daidai ne gare su, a anzartahum, ko ka gargaɗe su, am lam tunzirhum, ko kar kai musu gargaɗi, la yu'minuna, ba za su taɓa imani ba. Ma'ana cikin kafirai akwai wanda haka Allah ya ƙaddara musu ba za su taɓa yin imani ba, su akan kafircin za su mutu kuma a kansa za su je su game da Allah ya musu sakamako. To malamai suka ce me hikimar da yasa Allah ya faɗa wa annabi wannan? Dan ya kwantar masa da hankali. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin ɗabi'arsa, kamar yadda ɗabi'a ce ta dukkanin mutumin da ke so a gyaru, idan yayi wa'azi ya ga ba a gyarun ba kuma abin yana ɓata masa rai. Duk mutumin da yake so a yi daidai, ya isar da iya abin da yake iyawa na saƙo na ai daidan, sai ya ga ba a yi daidai ba, to kuma takaici yakan zo ya kume shi.
Manzo Allah wani lokaci har kamar zai mutu. Shine Allah ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Ma na ga kana ƙoƙarin ka kashe kanka saboda damuwarka da su in sun ƙi yin imani. Shine Allah ya ce fala tazhab nafsuka alaihim hasarat, kada zuciyarka ta fashe saboda takaicin su, domin akwai wanda haka Allah ya kaddara musu. Wa'azin mai wa'azi ba zai canja su ba, nasihar mai nasiha ba za ta canja su ba. Shine a wata ayar Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Waɗanda alƙawarin Allah ya riga ya gaskata a kansu cewa wuta zai sa su, ba fa za su yi imani ba. Duk wa'azin da za ka yi musu har sai an je lahira haka za su tafi, domin Allah ya riga ya yi wani alƙawari na isa. Bayan ya gama halitta sai ya waru kaso daga cikin halittarsa ya ce ku tafi aljanna ban damu ba. Ya waru wani kason ya ce ku kuma ku tafi wuta ban damu ba. To waɗanda Allah ya wara ya ce ku tafi aljanna ɗin nan ban damu ba, in duk duniya shaidanu ne a cikinta ba su isa su canja su ba, saboda Allah ya riga ya musu alƙawarin aljanna za su shiga, kuma sai sun yi aikin aljanna. Duk wahalar aikin ba zai rinƙa musu wahala ba, Allah zai sauƙaƙa musu domin su cika wannan alƙawarin da ya yi. To haka nan waɗanda kuma Allah ya riga ya musu alƙawarin wuta za su shiga, to kuma baka da yadda ka iya da su. Duk fasahar mai wa'azi, duk balagar mai wa'azi, duk ƙarfin hujjarsa ba zai iya canja su ba. Shine Allah ya ce hikimatun baliga fama tughnin nuzur wa ma tughni al-ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun wa la in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Da haka Allah madaukin sarki ya riga ya gama. Shi yasa ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Akwai mutanen da da yawa don wutar jahannama Allah ya yi su, ba makawa kuma sai sun shige ta. Allah kar ka sa mu cikin su. Ubangiji ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, zaka ga suna da zuciya amma ba ta fahimta ba. Duk yadda za a yi bayanin gaskiya ba za su gane ta ba, saboda Allah ya hana musu su gane ta domin cika wancan alkawari da ya yi na mashi'a na ganin dama, domin kayansa ne. Shi yasa idan Allah ya ɗora ka akan turbar shari'a ba dabarar ka bace, kai ta godiya a gare shi, isarsa ce. In kuma ya batar da wanda ya batar, to ka tausaya masa. Rarrashi da ƙoƙarin fahimtarwa shine naka, amma ba kai masa dariya ba. Kai ma shiriyar ba dabarar ka bace, ba da kuɗin ka siye ta ba, rahamar Allah ce subhanahu wataala. To sau da dama Allah yana gaya wa annabawa irin wannan ne dan ya rarrashe su, dan ya sauƙaƙa musu waccan damuwa da suke samun kansu a ciki. In sun yi wa'azi an ƙi fahimta, in sun yi wa'azi an ƙi karɓa, in sun yi wa'azi an ƙi a imani. Sai ce ku yi haƙuri, akwai waɗanda na riga na tsara wuta zan kai su, wa'azinku ba zai canja su ba, wa'azinku ba zai sa in fasa abin da ne niyya ba. To shine ma'anar innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Wasu malamai suka ce to ko shakka babu ko kafirai ba duka suka zama ɗaya ba.